Yau ta ƙasar Venezuela za mu fara, ƙasar da ke zaune kan arzikin man fetur mai tarin yawan gaske, da shugaban ƙasar da ya zama abun farauta ƙasar Amurka, wato Nicolas Maduro. A yanzu haka wannan ƙasa na tsakiyar cakwakiya da Washington. Jiragen ruwa na yaƙi mallakin ƙasar Amurkan sun fara kusantar wannan ƙasa, kuma hakan na nufin abubuwa biyu: ko dai tsoratarwa ko ƙoƙarin kai mamaya, kuma hakan na da dalili. Amma shin me wannan mataki na Amurka ke nufi ga ita kanta ƙasar Venezuela? Kafin ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Alamu sun nuna cewa tenuwan Netanyahu ta zo ƙarshe sakamakon zanga-zanga mai ƙarfi da ake samu a ƙasar da kuma juya masa baya da manyan hannun damansa ke yi. Kazalika za ku cewa Faransa ta mayar da wasu ƙoƙon kai guda uku da ake kyauta da na sarakuna ne ga ƙasar Madagascar, waɗanda suke ɗaya daga cikin kayayyakin da suka sata lokacin mulkin mallaka. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ana ci gaba da samun karuwar tashin hankali tsakanin Venezuela da Amurka, hatta kai ga Washington ta tura jiragen yaƙi na ruwa kusa da ƙasar. Tambaya a nan ita ce, menene silar rikicin nasu, sannan me hakan ke nufi ga ƙasar Venezuela? To kafin mu nutsa cikin labarin, bara mu fara da taswirar ƙasar tukunna. Venezuela dai na zaune ne a arewacin gaɓar ruwan kudancin Amurka. A kusan gabaki da ƙarni na 20 an san wannan ƙasa da wani abu guda, wato arzikin man fetur. Hasali ma ƙasar na zaune kan ɗanyen man da ya nunnunka na ƙasar Saudiya yawa, wanda ya yi daidai da buƙatun ƙasar Amurka baki ɗaya, amma kuma siyasa ta shiga tsakani. A farkon shekarun 2000 Venezuela ta zamo ta hannun daman Washington, amma a shekarar 2013 bayan zuwan Nicolas Maduro hakan ya sauya. Gwamnatin Amurka ta zarge shi da wani abu da suka kira da territorial government, wato gwamnatin da take kankan ba ko kuma in ce kaka gida, ko kuma in ce ta keɓe wani rayuwa nata. Sannan sun zarge shi da yin magudi a zaɓe da take haƙƙin bil'adama. A matsayin martani, Maduro ya zargi Amurka da nuna fin ƙarfi. Tun daga wannan lokaci ne ake ta rigima kan rigima, kuma mafi yawanci yana da alaƙa da man fetur. Lokaci zuwa lokaci rigimar tasa takan farfaɗo bayan talafa. A yanzu Amurka ta aika da jerin gwano na jiragen yaƙi na ruwa, har ma da jirgin ƙarƙashin ruwan nan da ake kira da submarine mai amfani da makamashin nukiliya, wanda dukkansu suka yada zango a ruwan Venezuela. A takarda, Amurka ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin yaƙar ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi waɗanda ke safarar hodar Iblis da sauran ƙwayoyin maye daga yankin Nordic zuwa Caribbean zuwa arewacin Amurka. Washington ɗin ta ce su ne abin hari, kuma mafi yawancin ƙungiyoyin daga Venezuela suke. Sai dai ƙasar Venezuela ta ƙi amincewa da wannan. Hakan ya sa gwamnatin Maduro ta tashi nata jiragen yaƙin na ruwa ta aika su zuwa yankin ta na ruwa. Suna masu cewa nuna fin ƙarfi da Amurka take ba komai bane face tsorata su ko kuma ma ƙoƙarin samar da sabuwar gwamnati a ƙasar kusan ruwan.
Es muy grande la causa que defendemos.
Silar da muke karewa tana da girma, da haka sauyin gwamnati ba kawai abu ne na karya doka, abu ne mara kyau. Anan ba za su yi nasara ba wajen yin mulkin mallaka ko mayar da Venezuela baiwa kudancin Amurka ko Amurka. Kuma idan suka sake suka taɓa Venezuela, duk Amurka za ta miƙe tsaye domin kare mu da mutanen Bolivia.
Por el pueblo de Bolívar.
Da haka me yasa yanzu Amurka ke nuna yatsa kan Maduro? Tsawon shekaru jami'an gwamnatin Amurka sun zargi Maduro da makarabansa da hannu a harkokin safarar miyagun ƙwayoyi. Amurka tana kiransu da The Cartel of Lost Souls ko kuma The Cartel of Sons. A yadda suka ce ƙungiya ce da ke da alaka da hukumar soji wajen fitar da hodar Ibilisi. Akan wannan nema gwamnatin Amurka ta ƙara kuɗin neman Maduro ruwa a jallo, wato wanted, sun ɗora dala miliyan 50 a kansa. Haɗi da na hannun daman Maduro mai suna Diosdado Cabello Rondon, shi kuma dala miliyan 25. Maduro da ya kira dukkan hakan da shiryayyar ƙarya ta Amurka, yana mai kirarin cewa Venezuela ko gonar koko ba ta da shi, balantana mata haɗa odar Iblis, saboda da shi ake haɗa odar Iblis, wato cocaine. Ya kuma yi alƙawarin mayar da martani.
Que vamos a tener también un despliegue importante.
Dole ne mu baza jerin gwano na jirage marasa matuƙa, kowannensu da aiki daban-daban, bin diddigi ta ƙasa, madakatu, sanya ido a ruwa da sauransu. Muna da sojojin ruwa da ke sintiri a kogin Marako, gaɓar ruwan Venezuela da jiragen ruwa da dama zuwa arewacin iyakar ruwanmu.
De Venezuela y buques de mayor porte.
Sai dai akwai wata babbar fargaba a nan. Ga Venezuela, suna jin cewa kamar tarihi ne ke ƙoƙarin maimaita kansa. Amurka na da tarihin tsoma baki kan abin da bai shafe ta ba a harkokin gwamnati a yankin Latin America. Wasu lokutan kai tsaye, wasu lokutan kuma ta hanyar wani ko wata ƙungiyar. Maduro ya ce muradansu ba wai ji da ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi ba ne face ta da tarzoma ko kuma hamɓarar da gwamnatinsa. Kuma ba wai abu ne da ba zai iya yiwuwa ba, domin Amurka ta yi amfani da dabaru kala-kala a baya, kamar abin da suke kira da matsanancin matsin lamba wajen haɓarar da gwamnati. Sun yaɓa Venezuela takunkumai kala-kala, har ma da hana ƙasashe sayan mai da gurinsu.
Tare da amincewa da shugaban adawa a matsayin halastaccen shugaban ƙasar Venezuela. Sai dai babu ɗaya daga ciki da ya aiki. Har yanzu Maduro shi ke karagar mulki. Yanzu kuma Amurka na son amfani da ƙarfi kai tsaye. Da haka, me Amurka ke buƙata? Shin tana yi ne domin yaƙi da masu safarar da Iblis, ko kuma dai domin matsewa Maduro lamba ya sauka? Manyan masana sun bayyana cewa Amurka ba za ta iya kai mamaya ba kai tsaye cikin Venezuela, domin hakan zai ci kuɗi kuma za a samu mummunan sakamako, mutane da dama su rasa rayukansu. Sannan hakan na iya jawo musu tsana ta ƙarshen kwano a yankin Latin America. Sun bayyana cewa kila suna so su matse Maduro lamba ne dan cimma wasu yarjejeniyoyi da zai amfanar da su, ko kuma ce zai bar su samu man fetur. Abin da ya fi tayar da hankalin ma shine daga cikin jiragen ruwan da Amurka ta aika har da mai makamin nukiliya, wanda abu ne da ba a saba gani ba a yankin ruwan Venezuela. Da haka gwamnatin Maduro tuni ta aika da wasiƙa zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya, tana mai cewa hakan babbar barazana ce ga tsaron yankin su. Da haka ko da a ce matakin na Trump harbin iska ne, yana da haɗarin gaske. Za dai mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya, inda za mu leƙa ƙasar Bani Yahudu Isra'ila. Akwai yiwuwar tenuwar Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu ta kusa zuwa ƙarshe, ko ma in ce ta zo. A halin da ake ciki, wata tambaya ta samu: shin ko dai Netanyahu yana da ƙirƙaggun lokaci ne na kasancewa akan kujerar mulki? Kusan shekaru 2 kenan yana abu ɗaya a Gaza, al'amarin da ya ba al'ummar Isra'ila, sojojinsa, jami'an leƙen asiri da ma na hannun damarsa cikin damuwa. Fushi na ta ƙaruwa a kullum a tsakaninsu, zanga-zanga bayan zanga-zanga a kullum, kowace mafi girma, yayin da manyan ƙawayen Netanyahu ɗin suka fara juya masa baya. A wata hira da aka yi da tsohon shugaban hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad, Yossi Cohen, ya ce al'ummar ƙasar na neman abin da ya kira da sauyin shugabanci. Ya ƙara da cewa yana kallon kansa a matsayin ɗaya daga cikin 'yan takara domin shugabantar Isra'ila. Kuma wannan sanarwa ta sosa Netanyahu zuciya sosai, domin shine ya naɗa Cohen a matsayin shugaban Mossad. Kuma a cewa kafafen yada labarai na Isra'ila, Netanyahu na kallon Cohen a matsayin na hannun damansa na tsawon lokaci. A cewar rahoton Cohen, da gaske yake yana son kaddamar da jam'iyyar siyasa ta kansa domin samar da sauyin gwamnati a Isra'ila. Hakan take a cikin hukumar sojan ƙasar Isra'ila. Babban hafsan sojan IDF Janar Eyal Zamir ya bayyana cewa sojojinsa tuni suka zauna suka samar da ka'idoji na tsaye da buɗe wuta a wannan yaƙi, yayin da Netanyahu ya dage kan cewa lallai lallai sai sun mamaye Gaza baki ɗaya. Shi kuma Zamir ya nuna cewa wannan mataki na iya saka duka Yahudan da ke tsare a Gazan cikin babban haɗari. A cewa wata jarida ta Isra'ila, sojan da aka aika cikin Gaza na jin cewa kamar suna cikin babban haɗari. Ga rashin isassun kayan aiki sakamakon rage yawan kasafin kuɗin da ake basu. Yayin da tituna da layuka na birnin Tel Aviv suka zama dandamali na nuna fushin al'ummar ƙasar. Dubunnan mutane ne da ya ƙunshi 'yan uwan waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza suke fitowa kwansu da kwarkwatarsu domin nuna adawa ga yaƙin na Netanyahu, suna buƙatar sa da ya cimma yarjejeniya domin a sako sauran 'yan uwansu da ke tsare a can.
צועקים לו הדר גולדין, לא, ואני אומרת לכם, זו תקופה היסטורית כמו כל
כל כך גדולה. אבל כפי
Tsohon shugaban hukumar IDF Gadi Eisenkot ya ɗauki wani kwakwaran mataki, ya zargi Netanyahu da tsawaita wannan yaƙi domin ƙara kansa lokaci. Yana mai cewa Netanyahu na ta sauya shiri bayan shiri kuma kowannensu babu nasara, ba tare da ya saurari koke ko ra'ayin al'ummar ƙasar ba. A inda duk hakan ke faruwa kuma, ita ma Amurka ta fara haskata ta fitilar. Dan aikin Trump na musamman Steve Witkoff ya tabbatar da cewa shugaba Trump zai jagoranci wani zama babba a fadar White House domin samar da shiri na ƙarshe ga yaƙin da kuma goben Gaza. An tabbatar da cewa masu ruwa da tsaki na Amurka tuni suka fara samar da shiri na musamman ga goben Gaza bayan wannan yaƙi ya ƙare. Kusa ruwan nan.
Yes, we've got a large meeting.
Tabbas muna da babban zama a fadar White House a gobe wanda shugaban ƙasa zai jagoranta, kuma wannan shiri ne na musamman da za mu haɗa kai gabaki ɗaya, kuma mutane za su ga irin ƙarfinsa, girmansa da ma ma'anarsa.
How robust it is and how well-meaning it is. And it
Ga Netanyahu kuma, duk wata alama yanzu fa faɗuwa take nuna masa. Shugaban sojojinsa ya nuna adawa ga shirin shi, abokansa na kusa kamar Cohen suna cewa za su samar da sabon jam'iyya domin kalubalantar tasa jam'iyyar a siyasa. Al'ummar Isra'ila kuma sun cika tituna suna kiran sauyi, yayin da babbar ƙawarsa a duniya Amurka ke shirya goben Gaza, wanda alama ce da ke nuna cewa yaƙin ya kusa zuwa ƙarshe. Da haka, shin a wannan karo Netanyahu zai tsira kuwa, domin ya ƙware wajen yin nasara da ƙauracewa ƙalubale na siyasa? Za mu jira mu gani.
A nan Afirka kuma, ƙasashe da dama na ta yin watsi da tasirin mulkin mallakar Faransa, yayin da Paris ke ta rasa wajen saka kafa a nahiyar baki ɗaya sakamakon mummunan tarihin da take da shi na mulkin mallaka. Faransa na ta ƙoƙarin gyara bayanta ta hanyar mayar da kayayyakin da suka sata daga waɗannan ƙasashe da suka yi mulkin mallaka a Afirka, yayin da suka gaza bayar da haƙuri kai tsaye, domin hakan zai iya sa a musu kallon azzalumai na har abada. A halin da ake ciki dai, Faransa ta mayar da wasu ƙoƙunan kai na mutane uku da suka ɗauka lokacin mulkin mallaka daga Madagascar bayan shekara 128. Waɗannan ƙoƙuna na kai dai an imanin cewa na wasu sarakuna ne guda uku, sarakunan garin Sakalava, har ma iya gane na wani sarki guda aka yi mai suna Taura. Sun mayar da waɗannan ƙoƙon kai ne bayan wani taro da ya gudana a birnin Paris a shekaran jiya. Ƙoƙon kan sun kasance aje a gidan tarihin Faransa na tsawon shekaru. Ministan al'adu ta Faransa ta kira mayar da waɗannan ƙoƙon kai da aka yi da tarihi, yayin da takwaransa na Madagascar suka kira hakan da lokaci mai muhimmanci ga al'ummar Sakalava da ma ƙasar baki ɗaya.
Des trois crânes.
Mai da waɗannan kokunan kai na Sakalava da aka yi imanin cewa ɗaya mallaki ne na Sarki Taura. Kayan tarihi na gidan tarihi na ƙasa ya zama wani babban tarihi, lokaci mai tarihi tsakanin Faransa da Madagascar.
Cette cérémonie symbolise aussi l'achèvement d'un processus à la fois historique.
Nous sommes effectivement
Hakika mun taru a nan ne domin amsan magabatanmu da ya ƙunshi ragowar sassan jikinsu. Zan ce jinjina ga Sarki Taura. Ba wai kaya ba ne na ajiyewa a gidan tarihi. Al'amari ne da ya haɗa mu da ya madam minista yanzu mu da bayanmu.
Elles sont le lien invisible, Madame la Ministre, et indélébile qui unit notre présent.
Wannan ya kasance karo na farko ƙarƙashin dokar mayar da kayayyakin mulkin mallaka na shekarar 2023 da ya mai da hankali wajen mayar da duka kayayyakin da Faransa ta sata a lokacin mulkin mallaka a Afirka. A farkon wannan shekara, Faransa ta zantar da wani ƙudiri zai ƙara saurin mayar da waɗannan kadarori ga masu su. A cewar rahoton, kayayyakin Afirka kusan 90,000 ne a yanzu suke zaune a jiya a Faransa, waɗanda dukkansu aka sata lokacin mulkin mallaka. Bayan shiga makaran ofishi a shekarar 2017, ya alƙawarin samar da hanya ta musamman da za a mayar da waɗannan kayayyaki ga masu su a Afirka a tsakanin shekaru 5 kacal. Zuwa yanzu dai Faransa ta mayar da kayayyaki da ke da alaka da sarauta guda 26 ga ƙasar Benin da ya ƙunshi kujerar sarauta, sai takobi da take mallaki ga shugaba na ƙarni na 19 Alhaji Umar Tall na ƙasar Senegal, haɗi da wata ganga mai magana da suka sata a shekarar 1916 a ƙasar Ivory Coast, yanzu kuma ƙoƙunan kai uku ga Madagascar. Sai dai masu suka sun ce wannan bai isa ba. Shugabannin Afirka da masu fafutuka sun ce dawo da kayayyakin da suka sata bai isa ba. Kamata ya haɗa da ba da haƙuri, sai dai ƙasar Faransa ta ƙi meme. Amma Macron ya amince da mulkin kama karya da cin zarafi da kisan gilla da shugabannin mulkin mallakan Faransa suka yi a wasu ƙasashe na Afirka, kamar kisan gilla da suka yi a Algeria. Ya amince da kisan kiyashi a ƙasar Madagascar a shekarar 1947, sai kuma ƙasar Kamaru da suka musu kace-kace a lokacin da suke yaƙin neman 'yancin kai. Sai dai sun ƙi bada haƙuri kwata-kwata, yayin da suke amfani da kalmomi kamar su suna da dama, takaici, sun kuma ɗauki alhaki, amma babu bayar da haƙuri kai tsaye. Wasu na kallon haka a matsayin ƙauracewa zahiri tare da ƙin ɗaukar alhaki baki ɗaya. Wasu kuma sun ce ta iya yiwuwa sun dawo da kayayyakin, amma hakan ba na nufin cewa tarihin da suka bari ya goge ba ne, yana nan na har abada. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Efsen shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda Da ku ga invitation code, ba sai kun saba, saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan, confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su zaka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.